تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور الأنفس ونزغات الشيطان. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في أرضه وسمائه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخليله وخيرته من خلقه، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai, wanda cikin ni'imarsa da baiwarsa da kyautarsa ya tara mu a cikin wannan masallaci mai albarka. Ban san ko masallacin na da suna ba. To, wannan masallaci na tunawa da Alhaji Aliyu Damau, wanda muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mishi, Allah ya kai haske kabarinsa. Wanda mun taru a tsakankanin mangariba zuwa isha'i a bisa ga munasaba ta muhadara wanda kwamitin wannan masallaci suka hada, wanda muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya tara mu da su duka a cikin ladan. Yau ina jin 13 ne ga watan Zulhijja ko? Hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama 1442, yayi daidai da na boko a nawa? 25 ga watan da huɗu ga watan Julai, miladiya 2011. A bisa mana da 21 ko? To, a bisa munasaba ba a bani maudu'i ba, babu wanda ya bani maudu'i. To sai na zo na ne tunanin bari mu ɗauko wani abu wanda zai taɓa ne kuma zai taɓa ku, wanda zan maka yana nasiha ne kuma ummuku ku da kuke sauraye na kuma nasiha. Sau da yawa muhadara akan zo ne kila wani da niyan kawai ya ji yau laifin wa za a taɓa, ko kuma yau suwa za a taɓa wa muhadara. To yau muhadaran yau za mu taɓo laifin kawunanmu ne, abinda ni da ku dukkan muna aikatawa. Kuma wannan abin abu ne wanda ya zama mana ruwan dare, har ta inda ba mu cika kallon abin a matsayin laifi ba, kuma laifi ne babba wanda za mu ji maganganu na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da na sahabbai da na tabi'ai dangane da abin da yake da alaka da wannan maudu'i. Abin da nake so babba
Karfe 8:10 muke sallar isha'i.
Na'am. Abin da nake so babba ga mu masu saurare shine mu kyautata niyya wurin sauraron wannan muhadara. Sannan na biyu, mai ƙoƙarin ganin cewa abin da za mu saurara a wannan muhadara mun fincini wani abu daga cikin shi mun yi aiki da shi. Domin babban cin nasara ga muhadara shine idan an yi shi ka samu wani abu da za ka yi aiki da shi, a samu canji a cikin rayuwanka, a samu bambanci tsakaninka da lokacin da baka saurari muhadara ba da yanzu kuma da ka saurari muhadara. Wannan maudu'in yana da alaka shine al-ghiba. Menene giba? Ai ya zama Hausa giba. Menene giba? To mukan ce cin naman wani, gulman wani, gutsuru tsoma, guntsufe tsarko, wanda wannan ka same mu dukkan majalis ɗin mu, wurin zaman mu, a ofisosin mu ne, a kasuwa ne, wasu ma a cikin masallaci giba suke yi. To ya kaɗan wa ka sani, Allah subhanahu wata'ala ya yi mana hani, matsanancin hani game da giba. Kuma Ubangiji tabaraka wata'ala ya suranta wanda yake yin giba a cikin littafinsa da mafi ƙazantan sura. Allah yake cewa wala yaktab ba'dukum ba'dha ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maitan fakarihtumuh wattaqullaha innallaha tawwabur rahim. Kaga Ubangiji sai ya hana mu, yace kada mu dinga yin giban junanmu, sashe ya dinga yin giban sashe. Sai Ubangiji yake cewa shin ɗayan ku zai so ya ci naman dan uwansa matacce mushe?
Yanzu a kawo maka naman mushe, ko da ba na mutum ba ko na dabba ne, za ka iya yadda ka ci? Tabbas ba za ka yadda ka ci ba. To ka sauwarta wanda ka zauna kana gulmansa ko kana gutsuri tsomansa, bai wuce matsayin a kawo maka mushe a gaban ka ka ɗauka kana ci ba. Kaga wannan an siffanta mai giba da mafi munin siffa. A wani wurin ma ana siffanta mai giba da mafi munin siffa ta kare. Kaga ko kare wani dabba ne wanda zaka yi ajiye mishi mushen ɗan uwan shi ya ci, wanda zaka iya samu a wasu dabbobi za su iya cin mushen wani dabba ma ba su cin mushen dabba ɗan uwansu ba. Ana samun wasu daga cikin dabbobi akan wannan. To akwai matsanancin bukatuwa ga dukkanin bayi su nisanci wannan siffa mummuna. To menene giba? Ya kai dan uwa, ka sani abin da ake ce ma giba shine ka ambaci dan uwanka da abin da baya so. Ka ambaci dan uwanka a bayan idansa da abin da inda zaka ambace shi a gaban idansa ba zai so ba. Ko da ko wannan abin da ka ambata a bayan idansa abin yana tattare da shi. Abin nufi shine ko da yana aikata aikin da ka faɗa. Misali, ka ce mashi mazinaci ne kuma yana zina. Ka ce mishi ɗan luwaɗi ne kuma yana luwaɗin. Amma sai ka ambaci wannan siffa mummuna da yake aikatawa a bayan idansa, wanda inda a gaban idansa ka ambata ba zai so hakan ba. To wannan shi ake ce gulma. Ba wai gulma ba ne ka ambaci mutum da siffa ko da wani abin da bai aikatawa, wannan ba gulma sunan shi ba. Gulma shine yana aikata laifin. Eh, yana satan, barawon ne, mazinacin ne, dan luwaɗin ne, manemin matan ne, yana yi. Sai ka je kana ba mu wasu labarin wa'annan ayyuka da yake na saban Allah. To kai mai ba da labarin wannan ayyuka da yake na saban Allah da yana yi din, to kai ne magulmaci. Amma ka ambace shi da abin da bai yi, to zunubin shi ya wuce zunubin gulma. Shi ya zama kirkire, buhutan kenan. Ka kirkiran mushi abin da bai yi ba ne ka ce yayi. Zunubin ya fi kai gulma. Shi gulma shine ka ambaci aikin da yana yi. Duk abin da ka ambata na siffan shi yana yi. Babu abu kwara ɗaya da bai yi a ciki. Amma kake gaya ma wani labarin cewa kaga yanzu wani bai da aikin yi sai dai ɗauko ƴaƴan mutane kai su ɗaki, kuma yana yin. To kana yin wannan za a rubuta maka magulmaci. Wasu ko mun gane wannan karatun ba. Ina jin ko aka muka bar karatun, ai karatun ya fito a fili. To saboda haka akwai matsanancin bukatuwa zuwa ga bayi su kula da wurin sake harshen su akan bayin Allah. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana gaya mana cewa musulmi shine man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi. Musulmi na gari, musulmi na kirki, musulmi na ƙwarai shine wanda musulmai ƴan uwansa suka kuɓuta daga sharrin harshensa kuma suka kuɓuta daga sharrin hannunsa. Ka ko harshe da shi zaka je kana gulmansa, hannu ko da shi zaka yi amfani ka cutar da shi. Ya kai dan musulmi, ka sani a lokacin da ka sake harshenka a cikin ainihin mutuncin mutane, kana cin mutuncinsu, to wannan dalili ne da yake yin nuni akan cewa kana da raunin imani. Domin ita imani matuƙar ta samu wurin zama a cikin zuciyan bawa, ta samu zama a cikin zuciyan bawa, to za ta hana wannan bawan aikata abubuwan da zai fusata Ubangiji. Wanda kuma gulma, cin naman mutane, ɗaya ne daga cikin abubuwan da suke fusata Allah subhanahu wataala. Allah ya Ubangiji tabaraka wataala ya ba mu ikon kiyayewa. Malamai suna cewa al-ghibatu dhikruka akhaka bima yakrahu walau balaghahu dhalika. Ambatan nan uwanka da abin da baya so, inda abin zai riske shi a ce kai ne ka ambaci wannan abin a bayan idansa, to bare so ba. Malamai suka ce hatta wa in kanat hadhihi sifatu fihi, ko da wayannan sifofin suna tare da shi. Hadisi ya tabbata wanda Imam Muslim ya fitar da wannan hadisin. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake tambayar sahabbai yake cewa atadruna mal ghiba? Shin ya ku sahabbai, shin kun san me ake ce magiba? Qalu, sai sahabbai suka ce Allahu wa rasuluhu a'lam. Allah da manzon Allah su suka fi kowa sanin me ake ce magiba. Sai manzon Allah ya ba su amsa yake cewa Zikruka akhaka bima yakra, ambatan nan uwanka da abin da baya so, wannan shi ake ce mai giba. Qila, sai sahabbai suka ce wa manzon Allah, ara'aita in kana fi akhi ma aqul, ya rasulullah, idan kuma abin da na ambata shi wannan dan uwan nawa yana aikata wannan abin fa? Qala sallallahu alaihi wa sallama, sai manzon Allah ya ba su amsa yana mai cewa, in kana fihi ma taqulu faqad iktabtahu, idan har abin da ka faɗa yana aikatawa, eh yana aikatawa, to kai gulman sa. Wa in lam yakun fihi ma taqulu faqad bahattahu, idan ko har abin da ka faɗa baya aikatawa, to ka mai kirkire, ka mai kage, ka mai sharri, ka faɗa abin da baya aikatawa. Idan har nasiha kake so ka yi wa mutum, to ana so ka yi mishi nasiha ne kai da shi, amma ba za ka zo cikin mutane kana gaya musu aibin shi da laifin da yake aikatawa, wai a babin ai kana yin nasiha ne, kana gaya mutane ne a guje shi ko wani abu. Domin shi ana so ne idan mutum na aikata laifi, to ka bashi sharuɗa guda biyu. Na farko shine ka yi mishi nasiha kai da shi akan wannan aikin da ya aikatawa, ko zinan ne, ko luwatsin ne, ko bin matan ne, ko sata ne, ko ma me yake aikatawa. Ka yi mishi nasiha kai da shi ba a cikin mutane ba, domin yin nasiha a cikin mutane tozarci ne. Ka nema ne ka tozarta shi, ka wulaƙanta shi. Yana laifi amma ba za ka bari ba sai kai da shi ba, sai ka zo tsakiyar al'umma, sai yana cikin wurin fira kila da abokanai ko aminansa, sai ka zo kana tuhuman shi akan laifi kaza da yake aikata. Wannan sunan shi cin mutunci, ba nasiha ba. Idan nasiha ne zaka ware ne kai da shi, kada wanda ya san cewa zaka mishi nasiha akan matsala kaza, domin kila wayannan mutanen ba su ma san yana aikata aikin ba, yanzu ka tona mishi asiri. Amma zaka mai nasiha ne kai da shi. Sharadin shi na biyu akan ka shine laifin da yake yi kaka ga wa mutane. Ana so idan mutum na laifi ka sitirta mashi laifin da yake yi, kaka ga wa mutane laifin da yake yi. Idan habba ya zama fasiki ba ne wanda yana nuna ma kowa ga aikin a fili yana yi, amma kila yana aikata aikin da bai so kusan yana yi, sai kai ka gani. To kai da ka ganin nan kuma ba a so daga kanka wani ya ji labari ta bakinka cewa wanin na ai na ganin shi a biya falo yana shan giya. Ya zama a bakinka ake jin wannan kalman, to wannan kai laifi. Je ka same shi kai da shi ka mai nasiha. Idan ka mai nasiha, sannan kuma sai ka kame bakinka daga faɗa ma al'umma cewa ga aikin da yake yi. Wannan haƙi ne akan shi, a kanka. Amma yawo da shi ka faɗa a wannan dandalin, a wannan mazaunin, a wannan gidan, a gindin wannan bishiyan, kowa sai ya san aikin da yake yi, wannan sunan shi gulma. Allah yana cewa wailul likulli humazatin lumaza. Menene alhumaza? Huwa at-ta'nu fi nasi, shine ka dinga sukan mutane, aibanta mutane. Wannan shine alhamzu. Shi ko allamzu intiqasun nasi bil fi'l, shine ka dinga wulaƙanta mutane, kana tawaye su ta ɓangaren aiki. Allah yana cewa wala tuti kullu hallafin mahin hammazin masha'in binamin. Alhammaz huwa almuqtar. Idan aka ce hammaz shine magulmaci wanda yake yawo da gulman mutane, ya doka wannan ya kai can, ya ɗauki wannan ya kai can. Ubangiji tabaraka wataala baya son wannan sifa. To ita giba, gulma da ake magana yan uwa, nau'uka ne daban-daban. Domin kila wani zai yi tunanin shi abin da yake yi ai ba gulma ba ne. To bari mu ji nau'ukan gulma a takeice, dan dukkan mu da ni da ku mu ji shin wanne muke aikatawa, sai mu ga kuma ta wani hanya za mu bi mu ga mun cire kanmu daga aikata wannan sifa. Akwai akalla nau'ukan ainihin gulma guda biyar mafi karanci. Na farko akwai kai gulman mutum a sura na halittar da Ubangiji tabaraka wata'ala ya mishi. Wani da ka kalli suran halittarsa, to akan suran halittarsa zaka yi magana. Misali idan gurgu ne ka ce gurgu ne. Misali kai amfani da gurguntakansa wurin aibanta shi. Gurguntaka ya halitta ne, haka Allah ya so ya gan shi. Kuma kai ma damar kana numfashi to ba gama maka halitta ba, baka san me zai faru da kai ba. Kila kafin ka koma ga Allah ka fi shi munin halitta. To duk wanda yake amfani da wani siffa na halittar mutum ya dinga gaya wa mutane ko ya dinga musu nuni, misali gurgu ne yana tafiya yana dangala kafa, da ya fito daga gida ya fara dangala kafa, sai ka taba dan uwanka sai kai haka, gafa mutumin. Musamman idan yana dangala kafa akwai wani kila siffa da yake fita daga cikin shi wanda za a iya yin dariya, sai ka dinga nuna wa mutane wannan siffar, sai a yi dariyar shi. Dukkan kuma gulmata ne, kun yi gulmansa, Kun ci namansa a ƙira na halittar da Ubangiji yake so ya gan shi a haka. Wanda kai baka da dakal a wannan, ba ruwanka, Allah ne yake so ya gan shi a haka. Ba sai ko kun gane ba. Ko kuma kai gulman mutum akan tsawonsa. Kila a kaf layin nan ba wanda ya kashe tsawo. Sai ku dinga gulman tsawonsa. Kuna siffanta shi da wasu siffofi, ko kuma ya fi kowa gajarta akan layin, sai ku dinga gulman gajartarsa. Ko kuma kaf layin nan ba wanda ya kashe baki. Ko kuma kaf layin nan babu wanda ya kashe haske, sai ku dinga amfani da wannan sura nashi kuna gulmansa ko kuna magana akan sa, to wannan gulma ne. Ko kuma kila kaf layin nan ba wanda ya kashe sirantaka, kila yana tafiya ma ya kamar iska na iban shi, sai ku dinga gulman wannan sirantakan nashi. Inda kuka yi magana akan wannan sirantakan tashi da sifa ta aibantawa, kun yi gulman shi, kuma za a rubuta ku a cikin magulmata. Ina jin ba mu aikata wannan ko? Ina so ne muka washi san ce karatun namu ne, so nake mu yi gyara, ba muhadara ba ne mu zo kawai mu faɗa aibin mutane ayi kabbara a tashi. Mu faɗa aibobin aikin da muke aikatawa domin so muke kowa ya gyara. To mun ji ɗaya. Yanzu sai kowa ya sa wannan a mizani, yana aikatawa ko bai aikatawa. In kana aikatawa, to kai da kanka da kai da Ubangijinka, kai ma Allah alƙawarin insha Allah daga wannan muhadaran zaka sanya dan ba na gyara. Wannan shine abin da muke nema. Sai nau'i na biyu na gulma shine kai gulman mutum fin nasab, kai gulman mutum a cikin dangantakarsa. Ila su ba wani dangi ba ne na a zo a gani, sai ya zamana kullum an tashi magana sai ku dinga kaskantar da zuri'arsu. Ban so ambace zuri'a ko ɗaya ko wani siffa ko ɗaya, amma dai mu sani dai mukan yi irin wannan, mu samu mutum kawai ila ko ya fito daga wani yanki ko wani al'umma ko wata yare, sai a dinga amfani da wannan ana aibanta shi. Wannan ma gulma ne. Wanda kuma ila inda za ku faɗa wannan siffan da kuke faɗa na dangantakansa a gabansa, zai ji babu daɗi. Duk abin da ka san idan ka faɗa wa mutum a gaban shi zai sosa mai zuciya ya ji baka mai daidai ba, to in ka je ka faɗe ta a bayansa, ka yi gulmansa. So wannan yana daga cikin abin da ake da buƙata mu gyara dangane da abin da yake da alaka da mutuncin al'umma. A gurguje, abu na uku, akwai gulman mutum a ainihin halayensa. Misali, kila shi mutum ne mai girman kai. Kun ga girman kai ai ba hali ba ne mai kyau. To yana girman kan ba wai bai yi ba. Kila a layi in ya fito, musamman ya ɗauki wanka, sai kowa ya san ya fito a layi. Wani yana tafiya da yayi taku ɗaya, biyu, uku, sai ya ɗauko handkerchief ya goge kafarsa, ya goge takalminsa, baya son kura ko kaɗan. Sai ya zaman to da ya fito daga gida, sai dukkan ku da kuka hango shi sai ku fara magana siffan wannan abin da yake yi na takabburanci, kun yi gulma. Ni ina so ku gane abin ne. Shi fa gulman nan yana aikata laifin fa, ina so ku fahimci maganar. Kai ka zo na kana ƙoƙarin sai ka nuna ma al'umma cewa laifin da wani yake aikatawa, to kai ne magulmaci. Ba wai ka faɗa abin da bai yi ba. Eh, mutakabbirin ne, yana da girman kai, baya sallama, baya waye. Sai ka zo ka zo na ce yanzu shi wannan, sai ana firar shi a ce ai wani mantau mantau ko gaishe da mutane baya yi. Kaga wannan kalmar da kace mantau ko gaishe da mutane baya yi, kai gulma. Domin ai ka kawo wani aibi ne da yake tattare da shi, yanzu kana gaya wa mutane mugun halinsa, a kyamace shi ko? Kaga maimakon ka je ka nuci kai malam mantau ko wannan siffa da kake yi gaskiya al'umma na kuka da kai. Na zo ne a matsayin na makwabcinka nake gaya maka ni da kai gare zaka gyara da ina. Kaga ba wanda ya san ka mishi, in ba shi ya je ya faɗa ba wanda ya san ka mishi. Kaga wannan shi ake ce ma nasiha, ba cin mutunci ba. Amma ku zo na ku ambata cewa shi mutakabbiri ne, to wannan gulman shi kuka yi. Ko kuma misali kila a unguwanku, unguwa ne ta masu kuɗi, ta masu wadata, kila kowa yana ainihin fitar da dukiyarsa, ana aikin addini, ana aikin marayu, ana taimakon gajiyayyu, amma akwai wanda yake da arziki a unguwan, shi kuma ya riƙe hannunsa, sai a dinga cewa ai Alhaji wani matsolo ne, kaf unguwanmu kowa yana kaza banda Alhaji wani. Kun ga wannan firar da kuke yi, cin naman shi kuke yi. Eh, matsolan ne baya ba da kuɗin, matsolan ne bai yin abin da kuka ce yana yin, amma kuma ku a wurin Ubangiji tabaraka wata'ala daidai kuke da wanda aka kawo mishi mushen nama yana ci, domin cin mutunci shi kuke yanzu.
Maimakon ku je ku nuna mashi aikin da yake yi kuskure ne ku da shi, kun zo kuma kuna gaya ma al'umma wayannan aibobin nashi. Wannan gulma ne, wannan cin naman shi ne, wannan zuban mashi da mutunci ne, wannan keta alfarman shi ne. Ko da yana aikata aikin, kila kai baka je ka zauna da shi ka ji hanzarin shi ba, me yasa yake abin da yake yi? Kila sai ka saurara ka ji hanzarin shi. Idan hanzarin ba hanzarin ansa ba ne, to sai ka kawo mishi ayoyi na Alkur'ani da hadisai da banganin malamai, kai mishi nasiha da lafazi mai daɗi da girmamawa da sanin ya kamata. Kila in an yi sa'a kana da buɗaɗɗiyar zuciya da ikhlasi, kaga Allah ya sa ya amsa. To sai an ainihin kula. Ko kuma mutum a unguwanku mutum ne mai ibada, sai ku dinga cewa ai dai yana yi ne kawai saboda a ce ya shi bawan Allah ne. Ko mutum ne yake sadaka kullum da safe sai ya yi sadaka a unguwan nan, sai ku ce dalla riya ne, ba dan Allah yake ba, yana yi idan a ce shi mai dukiya ne. Kila mutum ne zai dafa abinci ya kawo masallaci a ce a ci, sai ku ce Allah riya ne, me yasa Alhaji wani bai yi ba, kuma Alhaji wani ai ya fi shi arziki, me yasa shi bai yi ba? Kun ga wannan firar da kuke yi, cin naman shi kuke yi. Allah sa kuna ganewa. Ko kuma kila shi a unguwa ya cika fushi, sai ku dinga firan fushin shi, cin naman shi ne. Ina jin kun gane abin da mutum ya kawo irin wayannan siffofin na wani kuna ambatawa, wannan giban shi ne a abin da yake da alaka da halittansa da Allah ya mishi, kuna yin gibansa. Domin fushi halitta ne, fushi halitta ne. Akwai wanda haka Allah ya halicce shi da wannan fushin. Maimakon ku taimake shi ta hanyar nuna mashi nassoshin hadisi yadda manzon Allah ya koyar akan duk wanda ya yi fushi ga yanda zai yi, a'a ba ku yi wannan ba, sai ku koma kuma kuna gulman fushin nashi. Kun ga ku taimake shi ba, ba so kuke ma ya gyaru ba kenan, so kuke ci gaba da lalacewa. To ana da buƙatar mutane su kiyaye wannan. Wannan shi ma nau'i ne na gulma wanda ake da buƙatar mutane su nisance shi. Ƙila matsoraci ne shi, sai a dinga gulman tsoron shi, har a dinga ba bashi tsoron. Kaga da gulman tsoron da bashi tsoron duka laifi na musulunci, don babu wanda ya ce ka tsoratar da wani, masala kuma ka zauna kana gulman sa. Sannan nau'in giba na huɗu shine al-ghibatu fil umuri al-muta'alliqa bid-dunya, shine kai gulman mutum akan abin da yake da alaka da duniya. Misali, kila shi mutum ne sarsar, ya cika yawan surutu. Kun san akwai wanda suka dinga zuba yanda ka san kan famfani da lalace, sai ku dinga firan yawan surutun shi, shi ma wannan gulma ne. Ko kuma kila mutum ne kasalallen mutum, kaslan, ba abin da yake yi shi kullum, shi dai ba zai iya zuwa ya nemo kuɗi ba, zai iya komai ba, bacci kawai iya gida. Maimakon ku zo ku same shi ku yi orienting din shi, ku nuna mai yanda rayuwa ya canza, bacci ba nashi ba ne, ga yanayin situation na rayuwa a yanzu, ya kamata ya tashi ya nema ne, ya kamata ya tashi ya zama namiji. A'a, sai ku koma ku kafa dandali kuna gulman shi, wani bai da aikin yi sai bacci. Sai ka daga nan sai a tsallake a ce ai baban shi ne ya dore mai gindi. Daga nan sai a ta sukan wasu, sai a tashi daga sukan shi shi kadai a dinga sukan duk wani wanda yake jikin shi a matsayin su ne suka sanya shi zama haka, inda ba sa mai kaza ai da bai zama kaza ba. To wannan ma gulma ne. Eh, yana baccin, eh, kaslan din ne, amma waye ce ka zo kana gaya ma duniya? Ko kuma kila shi mutum ne wanda baya tsafta, yana yawan sa kaya masu datti, baya son yin wanka, in ya shigo cikin mutane yana wari. Me ya kamata ku yi? Ku zonar da shi. Idan kayan ne bai da shi, ku taimake shi ku bashi. Kila bai da kuɗin ma zai shi sabon da zai yi wankan ne, ku siya ku bashi, ku nuna mai mahimmancin tsafta a musulunci, ku nuna mai tsafta na daga cikin imani, ku koyar da shi, ku mai nasiha bil lutf, sai ka ga ya gyara. A'a, ba ku yi wannan ba, ku ba ku taimake shi ba, kila bai da kaya ne, kila bai da kusisin ma da zai siya, kai shi kadai ya san me ke damun shi. Ba wanda ya zo ya zauna da shi ji me yasa wani ke fitowa da kaya haka, me yasa wani baya wanka, me yasa wani kila ko sisi bai da shi, ya fita bai ya nemo bai samu ba. Kila da ka zauna da shi ka saurare shi, da kila ba za a ƙara yin gulmin shi a unguwa ba, domin kai kaɗai ma za ka iya solving matsalan shi. Dan dai sabulu za ka iya ce mishi duk lokacin da sabulun ka ya ƙare ka zo dai zan baka sabulun da za ka yi wanka. Kaya ko in kana son kwancen nawa ga kaza ga kaza ga sai guda kaza, da Allah a dinga wanke su ana sawa, so da ka daina shigowa cikin al'umma kana wari, zai ji daɗi. Baka tozata shi ba, baka wulaƙanta shi ba, baka gaya ma al'umma matsalan shi ba, kuma ya zamana wannan abin da kai da shi ko matan ka ta san kai. Kaka gaya ma kowa cewa ashe wani nan da yake fitowa yana wari, ashe bai da kaza ne, Ashe ya faɗa kwata ne, ashe talauci ne, ya koma gulma fa. Ka taimake shi kuma ka koma gulman shi. Ba ma yi. Ina so mu kalli abin ne, kowa ya sanya wannan karatun a jikin shi sai ya fi gane karatun. Sannan nau'in giba na biyar shine giba da yake da alaka da addinin mutum. Misali, a dinga idan mai sata ne a dinga aibanta shi da satan shi, idan mashayin giya ne, eh yana shan giyan, amma babu wanda ya ce ka kafa dandali ka gaya ma duniya cewa na shan giya, babu wanda ya saka wannan aikin, babu wanda ya saka wannan aikin. Ko kuma kila bai iya alwala ba, maimakon ka koya mai sai ka bari duk sanda za a zo sallah sai ka tara mutane ka ce yanzu mu jira za a yi sallan isha, bari mu ga ya wani zai alwala, kowa ya tsaya gani. In ga ba gyara mai za ka yi ba kenan. Sai ga an zo an taru, kowa in ya zo sai ya riƙe butar shi yana jiran wani ya zo. Da wani ya ɗauki ruwa zai fara wala, sai kowa ya tsaya na kallon shi. Da ya kwafsa alwala sai a fashe dariya. To an yi gulman shi, an yi giban shi. Kun ga musibu salatihi, wanda bai iya sallah ba, ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan ya gama sallah me ya ce mai? Da ya zo ya gaishe da manzon Allah sai ya ce irji fa salli fa innaka lam tusalli, har yanzu baka yi sallah ba. Kai da ya kai ce ya rasulullahi ban iya ba, koya mun. Sai manzon Allah ce in za ka yi sallah kai kaza kai kaza kai kaza, sai koya mai. Daga ranar bai ƙara mene, bai ƙara kuskure ba. Haka ake yin gyara, ba cin mutunci ba. Domin kai da kake tunanin ka iya, ai ba wani dabara ba ne ko wayo kake da shi ka iya. Zabi ne na Ubangiji yasa ka zama yanda kake. Baka tunanin shi ma Ubangiji ya mishi wani baiwa wanda kai bai maka ba, to me yasa zaka wulaƙanta shi? Wayannan a gurguje su ne nau'uka na giba, wanda kuma dukkan kowa zai iya komawa ya ɗauki wayannan sai ya buɗa su sosai, ya ƙara fito da fawaid da yawa, kuma ya ƙara kallon abubuwan da muke aikatawa na kuskure, na cin mutuncin al'umma, na cin mutuncin 'yan uwanmu. To akwai abubuwan da suke sa mutum ya yi wayannan gulman. Akwai abubuwan da suke jawowa kusan wasu abubuwa kamar guda bakwai da za su iya sanya ka ka dinga aibanta mutane, kana gulman su, kana guzuri tsoman su. Na farko dai, idan shi mutumin da kake yin gulman nashi kana da wani kullaceceniya a kansa, kila ka kullace shi, kana jin haushin shi ko ya maka wani laifi, ko akwai wani abu da kake so ka rama na wani abu da ya maka baka samu dama ba, to sai ka dinga amfani da wannan daman kana zama duk inda ka zauna kana sukan shi, kana aibanta shi, kana cin mutuncinsa. To wannan ɗaya ne daga cikin abin da yake iya jawo mutum ya yi gulma. To kuma wannan duk ajiye koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne yake kai mu ga haka. Domin duk laifin da aka yi maka sai ka koma ka ga manzon Allah an mai laifi, ya ya ɗauki mataki. Domin in dai har mun yadda manzon Allah shine abun koyin mu, to ya kamata duk al'amarin da muka samu kanmu mu zamanto mutane masu komawa zuwa ga asali, shine ya manzon Allah yayi rayuwa a lokacin da abu kaza ya faru da shi. Idan an bata maka rai sai ka ce to sanda aka bata wa manzon Allah rai yayi, sanda manzon Allah yayi fushi yayi, sanda manzon Allah kaza ya faru da shi yayi, ni yanzu an min ya manzon Allah yayi, sai ga rayuwanka ya tafi yanda ake so. Amma in ka yadda cewa duk sanda aka bata maka rai kawai zaka yi hukunci, ran kowa ma ya ɓaci, to tabbas za a waye gari kana keta alfarma da mutuncin mutane, ka dinga zama a kowane majalisi kana cin mutuncin su, kana gulman su. Sannan wani lokaci kuma daga cikin abin da yake iya sawa mutum ya yi gulman wani shine ka zauna cikin abokananka za su yi gulman wani, za su ci mutuncinsa, amma wai dan kakka bata mu abokanan kare in ka musu nasiha sai ka biye musu kawai, kai ma ka sa baki a ci mutuncin wancan. Asali kai da wancan ba ku da matsala, amma wai yanzu wannan abokinka ne, yanzu kuma yana so ku taru ku yi gulman wani, kai kuma kana tunanin yanzu inda zaka ce mu wani nan ka me yasa za mu yi gulman wani, abokananka za su ji haushinka. Wai dan kar su ji haushinka, ka gwammace ka fusata Allah akan ka fusata abokin halitta. Kun gane magana? Akan abokinka ya ji haushinka, gwara Allah ya ji haushinka. Shine kawai mafhum ɗin wannan magana. Domin Allah ne ya hana gulman. To yanzu kuma za a yi gulman kana wurin, amma wayannan abokananka ne. Idan ka ce musu su daina wannan gulman, kai musu nasiha, kai musu faɗa, za su ji haushi. Kila su yi wasu kwanaki ko wasu watanni ko su daina maka magana ko su daina mu'amala da kai. To da su daina yi maka wannan abun, gwara shi Ubangiji ya fushi da kai. Kaga an samu matsala. To wannan shi ma ɗaya ne daga cikin abin da zai iya sanya bawa ya yi gulman wani, wanda kuma duka wannan ba dalili ba ne, domin dukkanin abokantakan da ba a gina shi dan Allah ba, to zai zama matsala ranar tashin alkiyama.
Domin Allah yana cewa al-akhillau yawma idhin ba'dhum li ba'dhin aduwwun illa al-muttaqin. Domin abokanai da kuke gani ranar tashin alkiyama sashen su zai zo yana mene, yana gaba da sashe, sai wayanda suka yi abokantaka da tsoron Allah. Duk zamantakewan abokantakan da ba za ka iya ce ma abokinka ya gyara ba, wannan ba dan Allah kuke rayuwa ba. In dai har abokinka ba zai iya yin kuskure ku zo na da shi ku ce mishi gyara ba, a'a sai dan yayi kuskure ku yi mai mujamala ba kai yayi fushi, to wannan ba zamantakewan Allah ba ne, ba zamantakewan gaskiya kuke yi ba. Wannan sunan shi zamantakewa ta ƙarya da cin amanan juna. Domin shi ma irin wannan zamantakewan, inda wannan abokin naka da kuka taru kuka ci gulman wani, inda zai miƙe za ku ci, shi ma za ku ci naman shi. Amma inda zamantakewan Allah ne, kowaye zai miƙe a cikin ku ya bar ku, za ku yadda a ci naman shi ba, saboda kun kare mutuncin wanda ma baya cikin ku, ina kuma ga wanda yake cikin ku. Ba sai ko mun gane ba. To sai mun kula da wannan, kada kawai abokantaka ta sanya ka dinga amfani da wannan damar kuna cin mutuncin masu mutunci. Sannan daga cikin abin da ke iya sanyawa mutum ya sake bakinsa, ya sake harshensa yana gulman wani, shine ƙoƙarin yaban kansa. Yana so ya nuna muku cewa shi ya kai wani matsayi a abu kaza, amma kila ba za ku gane ba sai ya toye muku wani. A san ko an gane wannan wurin ba. Misali kawai kuna zaune da abokananka ne, kila kai ka kai wani matsayi amma abokananka ba sa kallon ka a wannan matsayin, suna downgrading ɗinka, sun ki kai ka wannan level ɗin, kai kuma abin baya maka daɗi. To ana zuwa kawai cikin ko sai aka ambaci wani, sai aka kai shi level ɗin da ya fi naka. Maimakon ka haƙura sai ka fara caccakan wancan dan ka nuna mishi cewa ai wancan ma yana ƙasan ka ne, abu kaza ma da ake tunanin wani ya kai sanadiyan ka ne, kai kai kaza, kai kai kaza. Me kake yanzu? Kana yaban kanka ta hanyar mene? Ta hanyar toye shi. Ba san ko ya fito ba. Ya fito? Kana yaban kanka, ka nuna musu cewa duk abin da suke tunanin na wani matsayi da wani ya kai, ban ba dan ni ba zai kai ni. Ni na mai kaza, ni na mai kaza, ni na mai kaza. Mutum da ko CV bai iya rubuta ba, nan sanin za a bashi aiki a wuri kaza sai da zo wuri na, in ba ku yadda ba ban ɗauko kwamfuta, ɗauko kwamfuta ya buɗe ga CV shi, ni na mai tafi, ni na mai kaza, ni na mai kaza. Wai yana so ya nuna muku cewa wani nan fa ba kowa ba ne compare to him. Waye wani? Kaga yanzu yana so ne shi ya yaba kanshi ta hanyar mene? Cin mutuncin wani. Wannan ma ɗaya ne daga cikin abin da zai iya sawa kai gulman wani. Kaga ila wannan abin da kai mishi na taimako da kai sai shi kuka yi, amma yanzu kai kana kallon kawai a cikin unguwa ba ɗauke ka ka kai wani matsayi ba. Unguwan nan ana maka wani gani gani, ba a san waye kai ba. To dama kana jira kana neman rana ne za ta zo dan ka fanshi abin da ake maka a unguwan nan, sai kuma ga ranar ta zo. To sai kai amfani da yanzu duk wanda aka lissafa, to za ka nuna ba kowa ba ne shi. Ina jin karatun na ya fito. To Allah ya sa muna gane karatun nan. Wannan dalili ne wanda zai iya sanyawa mutum ya yi gulman wani. Abin da zai iya kaiwa mutum ya yi gulman wani akwai hasada. Kai tsaye hasada kawai. Kana mai hasada Allah ya bashi ilimi, kana mai hasada Allah ya bashi dukiya, kana mai hasada Allah ya bashi fada aji. Akwai wanda unguwa bai da ko sisi, amma in yi magana unguwa har masu kuɗi sun saurare shi. Allah ne ya bashi wannan, kai kuma kana mai hasadan wannan abu. Kana damuwa me yasa wani ne zai yi magana? Sai ka ji an ce maka waye shi? Kalle gidan shi, kalle gidana, ji motocin da nake hawa, shi fa. Wai yana ganin yanzu wani nake magana, wani ne a unguwan nan zai iya cewa ayi kaza ba shi ba. Kawai sai hasada ya ibe shi. Sai ya zo na kawai ya ce nan fa ya kasa ciyar da iyalan shi, sai da na aika mai da buhun shinkafa gida. Kun gane magana? Yanzu ba hasada yake mai akan wani ni'ima da Allah mai ba? Wannan hasada ce kai tsaye. To ku yi kiyasi akan wannan. Ku yi kiyasin nau'uka na hasada da bayi suke majunansu. Yanzu ga hasada da mamu ke maliman. Ila kunan ba muku. Wani masallaci da aka liman ya shigo masallacin ranan ya sa shadda bugaggiya, ya sa hula mai kyau, yana kamshin turare. Wai da ya ba da sallah ya gama, ya kamata ku gane me zai biyo baya. Kawai sai aka wani daga cikin kwamiti yana kallon asusun masallaci da aka rubuta a allo. Yana kallon asusun masallaci. Kun gane inda ya dosa? Shine tun da dai har liman yanzu ya fara sa kaya masu kyau, Ya kamata a binciki asusun masallacin nan, wai nawa ne a asusun? Sai da an ce akwai mutum gobe da asuba, za ka ɗauka wani abin kirki za ta tattauna. Sai ka ji kawai ana maganan wai ana so ne, ana buƙatar accountability a wannan masallaci, muna so mu ji ne nawa ne aka ya shigo a satin nan, nawa aka fitar, nawa aka kashe. Saboda su a tsarinsu da mentality ɗinsu, in dai kai ustazu ne, to kai da jin daɗi a duniya tsakanin sama da ƙasa. Wannan hasada ce, baƙin ciki ne, ƙyashi ne, rashin fahimta addini ne. Da haka ke ganin cewa mai jagorantar ka a addini ya kamata ya zama kaskantaccen mutum ne. To ai duk abin da kake jin kana da shi a duniya, wanda yake jin ka sallah ya fi ka, domin shi yana jin ka ne zai kai ka lahiranka, yana jan ka ne akan lahiranka ta yi kyau. Kai ko duk abin da kake da shi duniya ne wannan, shi ko lahiranka yake so kai da Ubangijinka ya gyaru. Ashe ya fi ka daraja, ya fi ka matsayi. Bai kamata ku jira har sai ya nema wani abu a wurin ku ba kafin ku mai. Bai kamata ku jira har sai ya wulaƙanta kafin ku taimake shi ba. Ya kamata dukkanin wani abu da ɗa yake da shi, limamin ku ya zama yana da shi. Wato kullum kowane shekara za mu tashi yu mu hau jirgi mu tafi Saudiya mu dawo, amma ba mu ɗaukan darasi ko ɗaya. Idan ka koma ka je Saudiya, kar ka je ko ina, ka zauna a haram, ka kalli limaman haram sun ishe ka aya. Ka ga shin a wulakance suke kamar malamanmu na Najeriya da limamanmu? Haka ake gwamnati ke tsayuwa wurin ganin cewa ba su wulaƙanta ba, ba su rasa komai a rayuwa ba, don su tsaya su ba mu al'umma abin da yake buƙata na jagoranci zuwa ga lahiransu. Mu ko nan Allah ya sauke. Abin da muke nema na laifi shine liman ya ƙara minti 5 bai zo ba, meye dalili? Ai muna biyan shi albashi, nawa kake biyan shi? Nawa ga baki da kake bashi? Kana bashi abin da la yusminu wa la yughni min ju, shi kake bashi. Kana biyan limamin ka 10,000, 15,000, 50,000. Kai ne kake kashewa a gidanka? Kana da iyali, shi ma yana da iyali. Kullun ka zauna ka sawarta irin bukatun da kake da shi a matsayinka na ɗa, shi ma yana da wannan bukatun. Kai kan cika ku da wa'azi. Mu dawo nan, so nake mu gane wani abu a nan. Hasada mugun ciwo ne sosai. Hasada mugun ciwo ne. To kuma kai ma liman, dan abin da kake da shi, ko da baka da position, tsohon kayanka ya zamana kana goge shi, kana sa mai turare. Kai ma ka zo a mutunce. Idan su ba su girmama ka ba, to kai ka girmama kanka. Sannan kuma kakka je kana neman abin hannunsu, domin shi zai kawo wulakanci. Wannan shine. Sannan daga cikin abin da zai iya sanyawa a yi gulman mutum shine izgilanci. Matuƙar za a dinga yi mutane izgilanci, to zai bayi zuwa ga ayi gulman su. Izgilanci yana haifar da gulma. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama da bayan izgilanci da kuma ƙoƙarin kaskantar da mutum. Yawan manzo Allah ya hane akan haka, ya ce bi hasabi mri'in min ash-sharri an yahqira akahu al-muslim. Ya isa mutum sharri a ce yana wulaƙanta dan uwansa musulmi. Ya isa mutum masharranci a ce baka da aikin yi sai dai ka ga wani dan uwanka musulmi ka wulaƙanta shi, ya ishe ka sharri. To wannan shi ma yana iya kaiwa zuwa ga bayuwa a yi gulman mutane. Allah ya kare mu. Sannan ɗaya daga cikin abin da zai iya sanyawa a gurguje kai gulman wani shine izharur rahma. Misali, ka bayyana wani jin kai ko tausayi, amma ta hanyar tausayin da kake bayyanawa kuma a cikin shi sai kai gulman wani. Kaman ba gane ba.
Kamar ya ne ka ƙara bayyana. Buɗa.
Misali yan sai ka ce kai wani bawan Allah, wani miskini nan yake aikata abu kaza abu kaza, sai ka lissafo abubuwan na alkhairi, sai ka ce amma kuma gashi yanzu ya waye gari baya zuwa sallar asubahi akan lokaci. Ku gane wannan ku gane shi ba.
An gane sai ya ƙara.
Misali sai a ce kai wani bawan Allah ne, wani ai a unguwan nan kaf in kana neman salihin yaro babu kaman wani, amma matsalar shi kawai da ya fara barin gemu amma yanzu ya aske. Ku gane ba?
An gane. Ya fito.
Na'am?
Sai ka yi sai ka warware.
Kaga kaga ka nuna shi bawan Allah ne da tausayi da komi, amma a ƙarshe sai kai suka.
Sai ka yabo sai ka
Kace amma ka gani? Kace kuma ya koma yanzu dan gemun ma askewa yake yi.
Ya fara mataka wando kuma wanda da baya yi, bawan Allah. Kana nuna mishi tausayi kuma kana sukan shi a lokaci guda. Wannan ma muna yin shi. Shi ma muna yi. A ce gashi nan dai bawan Allah. Amma kuma Allah ya jarabce shi da wani zunubi da yake aikatawa wallahi. Har in ka faɗa zunubin ba sai a ce wane yake aikata wannan abu? Sai a ce wane dai. Ku ba kuna kallon shi anguwa mutumin kirki ba? Bawan Allah ne dai masha Allah, amma dai nan nake kallon shi yana yin kaza. Nan nake ganin shi yana aikata kaza. Na ga wasu na dariya kenan, akwai magana. Eh, akwai magana kenan.
Ai za kanmu ne.
Shi sa nace karatun namu ne. Da ni ne da ku za mu tare mu gyara. Duk wannan abubuwa ne wanda muke aikata. Fatan da muke shine mu ga mun gyara wannan abubuwan. To wannan ma gaskiya yana iya bayuwa kai gulman mutum. Kaga ka nuna tausayi a cikin al'umma. Ka nuna ko shi bawan Allah ne. Ka faɗi wasu alkhairai da yake aikatawa. Amma sai wai ƙoƙari kake yi ka ce ma mutanen nan fa mutumin nan da kuke kallon shi a matsayin mutumin kirki mutumin banza ne fa. Amma ba ka so ka fito fili ka ce mutumin banza ne. Sai ka fara faɗo abubuwan da mutane suka sani nashi na kyakkyawan halaye da ɗabi'u masu kyau. Amma sai ka tike da mene aibanta shi. Ina jin an gane yanzu. To da dai wasu abubuwa da wanda suke iya bayuwa, ina jin ina ɗan sauran lokaci ko a gurguje. Na'am. To shi yanzu wannan gulman, wannan giban da muka ambata, ta yaya za a yi ni da ku da duk wanda zai saurari wannan karatun mu ga cewa mun daina wannan abu? Domin ai amfanin karatun yanzu ba mu yi dariya ba ne, mu yi shewa mu tuna cewa kai mun aikata wannan gawa ne gawa ne, ya za a yi in daina? Ya zama na cewa an waye gari yanzu bana gulman wani, bana cin naman wani, bana guzur tsomansa. To za mu iya samun haka ta hanyar abubuwa guda biyar. Na farko dai shi mai yin giban ya sani cewa wannan giban da yake zunubi ne babba wanda tana haifar da fushin Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Na ɗaya kenan. Kuma na san babu wani bawa da zai so Ubangiji ya fushi da shi. To idan ko har giba tana haifar da fushin Ubangiji, to ashe za ka yi tsayi wani daka wurin ganin Allah bai fushi da kai ba. To idan kana halartar wannan a cikin zuciyarka cewa cin naman al'umma yana haifar da Ubangiji ya fushi da ni, to za ka yi ƙoƙarin ganin ka daina wannan cin naman al'umman domin kada Allah ya fushi da kai. Wannan ɗaya ne daga ciki. Sannan abu na biyu shine duk sanda za ka yi giba, da ka buɗe bakinka za ka ci naman wani, ka tuna cewa za ka ɗiba ladanka ne ka bashi. To ya kamata daga sanda kake kawo wannan cewa zan ɗiba ladana ne fa in ba wanda na ci naman shi, kuma ga lada yanda yake da tsada yanzu tattalin shi ake yi, ayyukan ladan sun yi karanci, wanda ka samu baka so ya rushe, matala kuma ka ci naman wani a ɗiba daga cikin ainihin baitul malinka a ba ma wani. Daga sanda ka ci na wannan abin zaka tsayi wurin ganin baka yi gulman wani ba, idan kana halarta da wannan a cikin zuciyanka. Sannan abu na uku, duk sanda zaka yi gulman wani kawai ka tuna, shin kai zaka so a yi gulmanka? Yanzu wannan abin da nake so in faɗa game da wani, zan so ni ma a faɗa game da ni? To idan har ba na so ni ma a faɗa wannan abin game da ni, to ashe ya kamata in kame bakina daga ambaton wani da wannan abin da yake aikata. Ina jin ya fito. To wannan zai taimake ka wurin ganin baka yi wannan gulman ba. Sannan abu na huɗu shine ka tsarkake zuciyanka daga dukkanin abin da zai iya sanya ka kai gulman wani. Kamar yadda muka ambata, daga ciki akwai kyashin wani. Idan kana kyashin wani zaka iya gulman shi. Idan kana hasadan wani zaka iya gulman shi. Idan kai mutum ne mai son ayabe ka, to zaka yi amfani da san ayabe ka don ka wulaƙanta wani wanda ya fika a cikin mutane, kana ganin ana yaban shi kai ba a yaban ka, sai kai ƙoƙarin ayabe ka sai ka wulaƙanta shi don ka nuna cewa ka fi shi. Duk kai ƙoƙarin tsarkake zuciyanka daga wannan. Sannan tsarkake zuciyanka daga riya da abin da yake da alaka na amradul qulub, kai ƙoƙarin ganin zuciyanka bai da wayannan cututtukan, zai taimake ka wurin ganin baka yi gulman wani ba. Domin daga sanda kasancewa duk abin da wani yake da shi haka Allah yake so ya gan shi, ni ma haka Allah yake so ya gani, me yasa zan aibanta shi? Ko me Allah ya ba mu wani na arziki, mai addu'a, haka Allah yake so ya gan shi. Arrizqu maqsum, an raba kowa an bashi nashi, ban taba samun abin da ba nawa ba, me yasa zan mai hasada? Idan ilimi ne, wani ya fi ni Qur'ani, wani ya fi ni kaza, wani ya fi ni kaza, ba hasada, ni ma haka Allah yake so ya gani, haka Allah yake so ya gan shi. Fatan mu shine ni da shi mu taru mu ga mun yi abu dan Allah, kowa Allah ya amsa daidai gurgurdan yadda Allah ya bashi. Wannan zai taimake ka wurin ganin ba kai gulman wani ba. Sannan duk sanda na biyar, duk sanda ka ji kana so ka yi gulman wani akan wani laifi da yake aikatawa, To kafin ka furta kalmar laifin, kai ma zo ka zauna sai ka kalla, bana aikata laifin? Wannan laifin da nake son aikata, bana nake son faɗa akan wani, ni bana aikatawa? To idan ina aikatawa kenan yanzu bari in ajiye magana akan wani, bari in zo in shagaltu da wannan aibin wurin ganin na gyara shi. Idan ka shagaltu da gyaran aibinka, kaga yanzu baka da lokacin mene? Shagaltuwa da aibin wani. To shagaltuwa da ƙoƙarin gyaran aibinka zai taimaka maka wurin kada ka shagaltu wurin ambatan aibin wani. Wannan zai taimake ka. Al-Hasan al-Basri rahmatullahi alaihi yake cewa, ya kai dan adam, ba za ka taɓa samun haƙiƙanin imani ba har sai ka kasance baka aibanta wani bawa da irin aibin da yake tattare da kai. Za ka samu cikakken imani ne idan har ya zama na cewa baka aibanta mutane da irin aibin da kai ma kana aikatawa. In ka ce wani na bin mata, kai ma kana son matan. In ka ce wani mayan kuɗi ne, kai ma mayan kuɗin ne. Sai ga duk laifin da zaka ce wani na yi, kai ma ba kana aikatawa. To me yasa ni ma ina aikata laifin kuma za a ambaci na wani? To Hassan al-Basri yake cewa ba za ka samu cikin imani ba har sai ya zama na cewa aibobinka sun shagaltar da kai daga mene? Aibobin wasu. A gurguje, malami suke cewa duk sanda kaga zuciyanka tana ƙoƙarin halarto maka da aibobin mutane, to suka ce daga wannan lokacin da wannan zuciyar naka ke ambato maka da aibobin mutane, ka yi ma wannan zuciyar wasu tambayoyi. Ka ce mata, ya ke zuciya na da kike so in dinga ambata aibin wani, aibin wani, aibin wani, wa shin yau ɗin nan a cikin salloli guda biyar, shin kin taimake ni kin halarto min da cewa ya kamata in samu takbiratul ihram guda biyar, kada in yadda liman ya riga da shigowa masallaci? Ya kamata ki shagaltar da ni wurin ganin cewa ban ainihin yi misin din kabbaran harama ba a cikin salloli na guda biyar, ba ki dinga ambato min aibin wani ko aibin wani ba. Kuma ya kamata ki dinga tuna min cewa yau rabona da in yi qiyamul laili tun Ramadana, tun daga sanda aka ce an yi sallah zuwa yau ban ƙara tashi cikin dare ina gana da Ubangiji ba. Amma baki tuna min wannan ba, amma kin koma kina tuna min aibin wani, aibin wani, tasahulin wani, kuskuren wani, gazawan wani, amma ga gazawata. Ka tambaye ta, shin daga sanda rana ya bullo yau zuwa yanzu gashi na rana ta ɓaci, wannan za ta faɗi, shin izifi nawa na Alkur'ani na karanta? Ila ban karanta ko shafi ɗaya ba, amma kin halarto min da aibin mutane sun fi 10. Me yasa baki tuna min cewa wannan aibi ne a gare ni a ce bana karanta Alkur'ani ba? A ce tsakanin da Alkur'ani mun yi nisa sai Ramadana? A Ramadana kaɗai nake sauka, bayan Ramadana babu ruwana da Alkur'ani sai a sallah. Ai ya kamata ki nuna min cewa wannan aibi ne tattare da ni wanda ya kamata in gyara. Sannan zuciyanka dinga mata tambaya, ai ya kamata iyayena yanzu sun rasu, mahaifiyata ta rasu, mahaifina ya rasu, amma yau a cikin sallolina guda biyar ba musu addu'a ko so ɗaya ba. Wanda ga hadisi ya tabbata Ubangiji yana amsan addu'an da ɗaya mai iyayensa, amma ba musu ba. Biki tuna min cewa ya kamata in yi wannan aikin alkhairin ba, amma kin tuna min cewa wani na shan giya, wani na zina, wani na bin mata, wani na zaman dandali, wani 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 wani, duk kin tuna min wayannan, amma ga babban aibi na haƙƙin iyayena a kaina ban iya saukewa, kuma kin kasa tuna min. Wato wannan shine hasibu anfusakum kenan. Ku dinga ma kanku ainihin muhasaba, ba mutane ba. Idan kullum ya zama na kanka kake wa muhasaba, to zaka waye gari baka da lokacin yi ma wani mutum muhasaba, domin kai ma kanka baka gama da kanka ba tukuna. Mace la ka yi ma wani. Sannan ka tambaye ta, yanzu kina so in ce wani ya cika kallon mata, amma ni kin tuna min cewa ni ma ina zama a bakin titin kalla? Shin ke zuciya na kin tuna min cewa nakan buɗe waya na in shiga Facebook, in shiga Instagram, in shiga wurare kaza in ga 'yan mata babu kaya? Kin tuna min cewa ya kamata in kulle gani na daga kallon wayannan haramun din? Amma kuma kin dame ni da cewa wani bai da aikin yi sai dai kallon 'ya'yan mutane, wani bai da aikin yi sai kallon matan mutane. Ya kamata in shagaltu da aibi na tukuna in fara gyarawa. Ki fara tuna min aibi na kafin ki tuna min aibin wani. Sannan ya kamata zuciyarka ta tuna maka cewa yau ko sadaka baka yi ba. Ana neman sadaka a wuri kaza, ana neman taimako a wuri kaza, ga marayu, ga gajiyayyu, ga bukatu da yawa na al'umma. Biki tuna min musu ba, amma kina tuna min cewa Alhaji wani da matsolo ne baya taimako, kina tuna min wani kaza ne, wani kaza ne, wani kaza ne. Amma gani nan ni ma na kasa tunanin ragoman ba da sadaka a masallaci.
Sannan rabona da azumi tun Ramadana, biki tuna min ya kamata in dinga yin azumin Litinin da Alhamis ba. Bai kamata ya biki tuna min ya kamata in dinga yin azumin tsakiyar wata ba. Duk biki tuna min wayannan abubuwan ba, in ma ban kai matsayin yin azumin Annabi Dawuda ba, at least dai in yi wayannan. Duk biki sa ni ina aikata alkhairi ba, amma kin sanya ni ban da aikin yi sai ga na ayyukan al'umma. Wato wayannan abubuwan da waninsu su ya kamata a ce zuciya tana tuna maka, ba kuma ya zama na cewa baka da aikin yi sai ce maka wani ya gaza, wani bai iya ba, wani kaza, wani kaza, wani kaza ba. Wayannan yan uwa a taƙaice a gurguje suna ɗaya daga cikin abubuwan da ya kamata ainihin bayi mu kula da su. Lokaci ya ja, akwai kuma abubuwa da yawa wanda ya kamata mu faɗa, domin akwai mafi munin nau'ukan giba wanda ba mu ambace shi ba. Sannan akwai giba wanda yake na halas, amma da za ku yi min haƙuri zan ambaci na halas ɗin nan, ko da wannan giba na halas ɗin nan mu ɗan ji shi domin kaman zai ɗan taimake mu. To ga wasu abubuwa wanda suke halas a yi giba a kansu, suna halas a yi giba a kansu. Na farko, ya halasta ga wanda aka zalunta ya kai ƙaran wanda ya zalunce shi a wurin alƙali domin a biya mashi haƙƙinsa. An zalunce ka, ya halasta ka kai ƙara wurin hukuma domin a biya maka wannan haƙƙin naka da aka yi maka na zalunci. Sanda zaka je kai ƙara wurin ainihin hukuma, ai zaka ambaci cewa wani ne dan wani yayi min kaza da kaza, wanda inda ba alƙali ka kai ma wannan ƙaran ba kai gulman shi ne. Ba sai kun gane ba. Abin da zaka ambata nashin nan na abin da yayi maka gulman shi ne, inda ba dan ka kai ƙara ba ne a neman maka haƙƙinka. To wannan wurin ambatan shi wanda ka kai ƙaran shi wurin alƙali ka siffanta abin da yayi maka na laifi, wannan ba a kiran shi da gulma. Wannan ka je neman haƙƙinka ne a wurin hukuma, wanda kuma shari'a ta baka dama idan aka zalunce ka to ka nemi haƙƙinka, an baka zama. Wannan ba a lissafa shi a matsayin gulma wanda yake mazmum. Sannan daga cikin gulman da za a iya cewa ya halasta, malamai suke cewa kamar ya qulil mufti zalamani abi aw akhi aw ammi. E kaje ka je wurin misali ko malami mai fatawa ko wani ka ce mahaifina ko mahaifiyata ko kanina ko kawuna ya zalunce ni, kila gado ne aka zo raba ko nawa mai kama da haka, aka zalunce ka sai ka kai ƙara ko ka je neman fatawa. Malamai sun ce ka ambaci sunan wanda ya maka wannan ba laifi ba ne. Suka kafa hujja da hadisin Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha, wanda aka zo mata magana akan Abu Sufyan radiyallahu ta'ala anhu, wanda aka yi magana dangane da abin da ya shafi matan da ta kawo ƙara akan cewa ainihin Abu Sufyan miji ne mai kaza mai kaza mai kaza mai kaza, ainihin baya ba mu abin da yake isan mu na abinci da sauransu. Tace ki je ki ɗauki abin da zai ainihin ishe ku ke da yaranki, amma ka ku yi ainihin almubazzaranci. Kaga ta ambata sunan shi da aibin shi da yake aikatawa dan a bata mene mafita. Malamai suka ce da wannan kenan ya halasta ka ambaci sunan shi, domin wasu malamai sun ce a'a, kawai in ka je wurin mai fatawa ka ce kawai wani ne yake da kawu, sai kawun ya zalunce shi yayi mishi abu kaza, kaka ambaci suna. Suka ce hakan ya fi zama kare mutuncin shi wanda kuma ya mene yayi maka wannan laifin. Gane yadda shari'a bai so a ci mutuncin wani. Malaman ba sa so ka ambaci sunan kawun naka, kada ya zama ma a majalisin akwai wanda ya san shi kuma ya koma yana kallon shi mene a kaskance a wulakance shi, ashe wani haka yake. Suka ce to ka saka ya kuma kakka nuna cewa laifin ma kai aka yi mawa, ka nuna wani aka yi mawa don ka samu mene, ka samu fatawa akan wannan. Suka ce wannan shi ma giban babu laifi a kansa. Sannan daga cikin giban da ya halasta shine a zo neman aure a unguwanku. Akwai wata yarinya a unguwanku, wani ya ganta yana so ya aura, sai ya shigo unguwan a bazata, ba ku sani bai zo yana neman labari a kanta da halayyanta, da labari a kan halayyan gidansu da yadda tarbiyyar gidan yake. A wannan lokacin malamai sun ce kaka ɓoye musu komi da ka sani kuma kaka yi musu ƙari. Kun gane magana? Idan yarinyar tana da aibi, tunda har ya baka wannan amana, to ka tsaya ka gaya mishi iya abin da ka sani, kakka mata sharri, kuma kakka faɗa abin da an ce ne ka ce, ka faɗa iya abin da kai ka gani kuma ka ji. Kakka ce ai wani ya ce tana kaza, Wannan akwai matsala a ciki. Zai iya wanin nan da ita akwai matsala, shi yasa yake mata shari, yake bata ta. Amma ka faɗa iya abin da ka sani sai ka tsaya a nan. Malamai suka ce wannan shi ma ba giba ba ne. Haka shi ma inda za a tafi unguwanku a zo ana neman labari a kan shi, ƙila shi mutum ne mai aure saki, kuma kun gama bincike kun gano cewa aure sakinsa ba laifin matan ba ne, aure ne yake na ɗanɗano. Wannan ya bayyana, ku gaya ma iyayen yarinyan, wani ga halin shi, a bisa binciken da muka yi a iya gwargwado mun gano mutum ne mai aure saki, kuma mun gama bincike mun gano ko auren ɗanɗano yake yi, saboda haka ko iya ku ya aure haka zai faru, amma ba mu ce ka ku bashi ba. Idan kun ga za ku bashi, ku bashi, amma wannan shine abin da muka sani a kansa. Kaga in mai kuɗi ne ya ce cewa su bashi, domin yadda kuɗi yanzu ya rufe ma al'umman mu ido, za su cewa a bashi kawai, sai ki daina zaki kyayu da shi. To mazan mana da wayo yanzu ai, tunda an kawo mai irin wannan case din, shi babban mutum ne, amma shi matsalan shi ne matan na so ta haihu, shi kuma bai so ya haihu. Matan shi uku da ɗaya kawai yake haihuwa, biyun baya so ya haihu da su. Ita kuma uwar gidan da ya haihu da ita ta daina haihuwa, so shi yara sun ishe shi haka. So ashe duk sanda zai je gidan kowace, maimakon su su yi family planning, shi yake yi, shi yake taking drugs. Saboda haka kafin ya zakewa matan shi, ainihin sperm ɗin shi da waye ya zama waste. Saboda haka kawai zai sadu da su ne, amma ba abin da duk ƙwayoyin da yake tattare da shi sun mutu. Shi haka yake rayuwa da su. Tun ba su gane ba har suka gane, aka je aka yi test, aka gano hakan ta hanyar ɗaya daga cikinsu, wanda kuma Allah ya jarabce shi da santa amma bai so ta haihu, so yake kawai ta zauna a yanda take. Su kaga da irin wannan abubuwan babu laifi sai a ainihin faɗa. Malamai suna ganin wa'annan baya daga cikin abin da za a iya bayyana a matsayin gulma. Sannan sai wanda kuma fasikancin shi ya fito fili, wanda baya ma jin kunyan yin fasikancin a gaban kowa yana yi. Kun ga Allah baya son irin wannan. Inna Allah mu'afa ila al-mujahirin. Allah yana iya gafarta maka duk laifin da kake aikata mashi, amma baya gafarta ma wanda yake yin laifi a fili kowa ya gani, bai jin kunyan kowa. Kaji ya ce maka ni ban jin kunyan kowa ba, to Allah baya gafarta mai irin wannan mutanen. Domin shi yanzu bai jin kunyan kowa bai ce har wa kenan, har Ubangiji. Domin da ya yarda Ubangiji na kallon shi ba zai wannan abun ba, isa ba zai damu ba. In ya kawo yarinya unguwa sai ce to na zo da ita, sai ya yi shere ce na zo, in akwai mai magana yayi. Kaga ya kai matsayin da yana saba ma Allah baya jin komai. Wayannan Ubangiji tabaraka wata'ala baya son irin wayannan. Ƴan uwa mu tsaya haka, ba zai gamu ba gaskiya, daga nan har da rabin ba zai gamu ba, saboda akwai fasloli da yawa, akwai nasoshi da yawa, hadisai wurin guda 20 da ya rage mu kawo su wanda suke magana akan tsoratarwa game da giba. Muna roƙon Allah subhanahu wataala dan abin da muka faɗa Allah ya sanya mashi albarka, Allah ya ba mu ikon gyarawa. Ni da ku duka kowa ya ji kusakuran da yake aikatawa.
An sai zama da lecture one kenan.
To sai inda Allah ya yi.
Insha Allah.
Eh, mun doke shi lecture 1 ne, diyan da Allah ya yi dai. Amma ni dai fatan ba wai lecture 1 lecture 2 ba, a shi lecture 1 din kaɗai ma dai mu gyara abin da yake cikin shi. Ni damuwa na kenan. Kullum a muhadara ba wai a zo ne a yi muhadara a yi kabbara a ji daɗin muhadaran ba, a tashi shi kenan a kakkaɓa riga ba. Ha, malam wani ya iya muhadara, malam wani ya iya magana, ba shi ba ne. Me aka faɗa a muhadaran ka iya ɗauko aka yi aiki da shi. Ka ɗauko daga duniyar muhadaran zuwa duniyar aiki da shi. Shi ne abin da ake da buƙata. Yanzu dan mi magana ne akan giba. Sannan muka fara magana nan da yawa ina kallon su. Da na faɗa wata gaba sai su yi dariya, su yi murmushi, su kalla juna, wanda yake nuna wasu abubuwan ana yin su. To a yanzu me ake da buƙata kenan? Mu gyara kawai. Mu gyara. Yanzu wani misali, yanzu da mun zo na kawai yanzu misali ga wani abu da muke wanda ba ma gan shi a matsayin gulma, zai shi yana ma wuce gulma, da mun zo na mu dinga zagin shugabanni, ba ma ganin shi a matsayin laifi, ya zama jikinmu. Yanzu mutum da ya zo na zai kunduma ma Janar Buhari zagi, ba ka ganin shi a matsayin laifi, kuma laifi ne babba, zunubi ne mai girma kake iban makanka. Waye sa ka zagi wani? Waye ce ka zagi shugabanka? Ina Nasarawa, ku yi haƙuri. Muna zaune a Federal Polytechnic Nasarawa To a faculty mu ko college mu za mu yi meeting na staff. To sai kawai muka ga rector ya zo. Rector makarantar kawai da ya zo makarantar mota aka zauna da shi ana meeting. Sai wata magana da aka ba shi dama ya magana, sai ya ce a kaf makarantar nan babu wanda ya kai ni aibanta shugabanni. Ya ce kowa ya san wanda aka ce kowa ya sani, ba wanda ya kai shi aibanta shugabanni a makarantar. Domin Professor Bugaje da yake NBTE, sanda ya yi rector a wurin, shi ya jagoranci zanga-zangan da aka cire shi a rector. Ya ce amma ban taɓa sanin hot seat ba ne sai na zama rector yau. Ya ce sai na gane ashe na tafka kusakurai masu yawa sanda ban hau kujeran ba. Ban san wahalan da yake sha ba sai da na hau. Ya ce duk complaint da na san na yi a duniyan nan sai da ta faru da ni ma Allah sai da ya kama ni da shi ina kan kujeran. Na ce baya ɗaukan waya, ni ma yanzu bana ɗaukan waya. Na ce baya ganin mutane, sai a zo a yi awa 2 ana jira na ba za a ganna ba sai da a tafi. Yace duk aibin da na faɗa akan sai da na tabbatar ni ma sai da Allah ya jarabce ni. Yace saboda shugabanci da nauyinta. Yanzu ni da kai muna zaune ne a nan kawai. An ɗauke wuta mun zagi Buhari. Allah Ibrahim kai haƙuri. Babu ruwa mun zagi Buhari. Kwatan ƙofar gidanka ya toshe ka zagi Buhari. Haka ne? Kwatan ƙofar gidanka ya toshe. Kuma kai ko makwabcinka kuka sa bola a ciki ya toshe ka zagi Buhari. Yake Buhari ya toshe makwatan? Dan kasuwa ya siya abinci, ya saro abinci a naira 5,000. Ya jira season ɗin da za a buƙaci abincin ya saida muku 15,000. Ka zagi wani. Shi wannan baka zage shi ba, shi talakan da ya wannan zaluncin. Ka zage shi ba, ka zage na sama. Wanda kuma kila shi na saman inda za a zo na a yi zubabban ƙwarya kai da shi ya fi ka gaskiya har a wurin Allah. Domin kila duk wani wasa'il hanyoyin da za a yi wurin rayuwa ya muku daɗi ya muku kyau ya ba ku dama. Ku kuma kuka tare da kanku kuka ƙi daman. Ba fa yana yaban wani ba ne, ba yana kare wani ba ne. Muna magana ne akan gulma. Yanzu ku al'umma ku kuka ce an daɗe ba a yi shugaban da ya fitar da duk wani abin da zai benefitin talaka a Najeriya kamar wannan mulkin na Buhari ba. An ce duk abin da aka san zai taimaki talaka an fitar da shi akan ya taimaki talaka. To tambayan, Buhari ne ya hana abin ya zo wurinka? Me yasa ake sa wazirai? Me yasa ake sa wani ministan kaza ne, wani ministan kaza ne, wani governor ya auren, wani commissioner? Me yasa ake sa wai? Kana ganin shugaba zai iya maka wannan abin shi kaɗai ne? Dole sai da mataimaka. To duk baka ganin laifin su. Sannan kuma duk ka gama gabaki ɗaya ka tattara maka ajiye a gefe, wai shin kai ɗin da kake zagin shi ne kai ka gyaru? Kai ɗin nan yanzu a baka amana akan layin nan sai ka ci. Akan layin nan, a ce ka tara kuɗin wutar layin nan kaɗai sai ka ci. Layi sai ka ci. Kenan kai ma baka da amana, amma kana kallon wani bai da amana. Almuhim shine ba mu ce ba sa kuskure ba. Akwai abubuwa da yawa na haƙoƙinsu da aka ɗora musu sauke ba sa saukewa su ma. Mun san wannan. Amma me ya sanya kuma su ba sa sauke haƙoƙinsu? Maimakon ka bi su da addu'a da fatan alkhairi da fatan su gyaru, kuma ka zo na zunuban da suka ɗauko maka kansu kana rage musu. Akan me zan rage maka zunubinka? Kun gane magana? Ya ɗauko zunubin bai kare min lafiya na ba, bai kare min kaza ba, bai kare min kaza ba, kila kuma sakacin shi ne da sauransu. Maimakon ni in zo nan ga ya za in gyara nawa matsalolin, in koma ga Allah lami lafiya, wai sai in ce a'a, zunubin da wannan shugaban nawa ya kwaso ya mai yawa. Bari in zo na a dandali in dinga kunduma mishi a shari'a kawai dan in rago mishi zunuban dora ma kaina. A shine abin da muke yi. Shine abin da muke yi. Alhali abin da aka ce mana shine yau shugaban nan koda ba zaɓen shi kai a shugaba ba ko kwacewa yayi. Musulunci ya ce ka mishi biyayya kaka mai bore. Shine abin da musulunci ya koyar. Yanzu da abubuwan da muka yi a baya na an ƙwace mulki mu yi bore a yi kashe-kashe kuskure ne. Ba daidai ba ne. Duk shugaban da ya ƙwace mulki inda ya hau kujerar ya zauna to kuma biyayya. Babu sauran bore kuma shine abin da addini ya ce. So da ƴan uwa mu dage da Allah mu kula da wannan nau'i mummunan ɗabi'a ta gulma da cin mutuncin mutane, musamman mu daina zagin shugabanninmu, mu daina zagin malamanmu, Mu daina zagin sarakunan mu, mu daina zagin dattawan mu, domin dukkan mu za a iya jarabta mu da dukkan waɗannan mukaman. Kuma aka zage mu za mu ji daɗi ba. Shine abin da ka faɗa a baya ko? Ba ka so a ambace ka da wannan, baka san kuma jarrabawan da Allah zai maka ba. In dai har mutum zai iya hawa mulkin ƙasar nan a shekara 70, kila kai shekaran ka 40 ko 50 ko na ba, shi za ka iya zama shugaban ƙasar nan, baka san me zai faru ba. Baka san wannan jarrabawa Allah zai yi ba. Kenan ya kamata mu bi su da addu'a ne da fatan alkhairi. Sannan wanda suke kusa da su za su iya musu nasiha, su yi musu nasiha. Wanda ba su da, in ba mu da kusa da su, mu taya su da addu'a, domin manzon Allah yana amsan addu'an da kai ma dan uwanka a ɓoye, bai ma san ka mushi ba. To babu addu'a ko da yafi wanda zaka ware ka yi ma shugabanka. Tsakanin kai da Allah ka ɗaga hannu ka roƙan ma shugabanka dacewa, domin in ya gyaru ku ne za ku gyaru. In ya zama mutumin kirki shine abubuwa za su yi muku kyau, in ku ya lalacewa sai abubuwa su ƙara lalace muku. Subhanakallahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu.